Da farko mun zo wannan gari naka mai albarka domin jajanta maka abubuwan da suka faru kwanan baya, kuma mu taya ka murna ta nasarorin wasu ɓata gari da aka samu. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da tona ma duk wanda zai kawo mana tashin hankali cikin wannan gari namu mai albarka. Allah ka tona mashi asiri. Wa'anda ada rabon shirya, Allah subhanahu wata'ala ya shirya da su, ya gane da su gaskiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya. Allah ka ba mu sabon arziki mai albarka cikin wannan jiha tamu. Muna godiya ga ɗaya daga cikin uwayenmu wa'anda kuma kai ma sarauta cikin wannan gari mai albarka. Allah ka saka maka da alkhairi. Mai girma Emir na wannan local government mai albarka, garin Maru, gari mai dimbin tarihi, gari mai albarka, mai dattako, cibiyar ciniki da masana'antu da ma'adanai. Mun zo mu yi godiya a madadin 'yan kasuwa na jihar Zamfara akan hitowa da jajircewa da 'yan kasuwa na wannan local government mai albarka suka yi, suka zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ƙarƙashin jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar APC. Alhamdulillahi, wannan local government da wannan gari naka mai albarka su yana ɗaya daga cikin garuruwan da muke alfahari da su na ganin sun hito sun zaɓi wannan jam'iyya mai albarka. Shi yasa muka ga Maru tana ɗaya daga cikin garuruwan da za mu ziyarta uwayenmu, mu yi godiya gare ku, kuma mu yi godiya ga 'yan kasuwa, kuma mu yi kira ga 'yan kasuwa da sauran al'umma na wannan gari mai albarka. Wannan zaɓe da aka yi na shugaban ƙasa zaɓe ne mai muhimmanci. Wannan zaɓe da za a yi na yanzu zaɓe ne mai muhimmanci muhimmanci, domin zaɓen mai girma gwamna zaɓe ne na ceton rayuwarmu, zaɓe ne na ci gaba da samar da tsaro bisa ga ƙoƙarin da yake na samar da tsaro a cikin jihar Zamfara. Zaɓe ne wanda zai ƙarfafa mana gwiwa akan samo ma Zamfara abubuwa na ci gaba na alkhairai, bisa ga hasken da Allah ya muna na samun muna shugaban ƙasa ɗan jam'iyyar APC. Idan muka samu gwamnan mu ɗan jam'iyyar APC ne, wannan za mu haɗa gwiwa, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a samo ma Zamfara abubuwa na alkhairai na ci gaba. Bisa ga haka muka ya dace mu zo mu yi godiya ga 'yan kasuwa da suka hito kwansu da kwarkwata suka zaɓi jam'iyyar APC, kuma su sake hitowa. Muna roƙonsu su hito su jajirce, su kasa, su tsara, su raka, ganin cewa Bello Matawallen Maradun ya koma bisa kujerar shi cikin sauƙi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna kira ga 'yan kasuwa na local government Maru da wannan gari na Maru mai albarka da ku hito ku jajirce ku zaɓi Matawallen Maradun, saboda ni ne shugaban 'yan kasuwa na jihar Zamfara, kuma na san abubuwa na alhairai waɗanda suka shahi kamfuna, domin mai girma gwamna ya tura mu ƙasashen duniya mu 12, mun je mun gano abubuwa na ci gaba waɗanda za a kawo ma Zamfara. Akwai kamfuna yanzu haka, akwai oil mill, akwai masaka da za a tayarwa, Allah ya taimake ka, wanda yake masakar nan za a samu kusan mutum 7,000 za a ɗauke su aiki. Wannan oil mill ɗin shi ma za a ɗauki kusan mutum 6,000 aiki. Sannan akwai kamfanin biskin da mai girma gwamna ya sau, akwai kamfuna na sabulu da kamfanin tabarma da kamfanin sarrafa tumatur da albasa da tattasai, wanda duk arewacin Najeriya babu irin shi. Zamfara ce za a fara kaddamar da waɗannan kamfuna masu albarka. Kuma duk mai girma gwamna shi ya yi wannan ganin cewa an samar ma matasa na jihar Zamfara aiki, domin wasu suna shiga ta'addanci ne saboda rashin aikin yi. Amma idan matashi sahiya ta waye ya san akwai wani kamfani da yake da albashi ko akwai wani kamfani da yake da dealership da zai taya aiki ko ya kawo wanda zai sayi kaya a sallame shi, to babu maganar tashi hankali, ba maganar fitina, bai son abin da ya kawo wani abu wanda zai kawo mashi tangarɗa ga inda yake cin abinci.
Bisa ga wannan ƙoƙari na mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun, mu kuma muka ga ya dace mu hito mu yi godiya ga al'umma da suka zaɓi APC, su sake hitowa su zaɓi jam'iyyar APC domin ci gaban wannan jiha tamu, domin kuma ida muradan mai girma gwamna a samar da wa'annan kamfuna domin al'ummar Zamfara da matasa da mata da maza su ci gaba da samun aiki yi. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wataala ya gwada mana an yi wannan zaɓe lafiya, an gama shi lafiya. Allah ya gwada mana mun zo murna tare da babanmu domin Matawalle ya dawo gwamna cikin sauƙi. Kuma insha Allah Rabbi, a matsayina na shugaban 'yan kasuwa, zan ba mai girma gwamna shawara cikin kamfunan da za a kafa na sabulu, a samar da kamfani guda biyu a nan cikin garin Maru Local Government, domin matasan garin Maru da 'yan kasuwar garin Maru a ƙarfafa masu kasuwancin su da samar da aiki yi. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wataala, wannan tarbo da aka yi muna, mata da maza sun hito, ga su nan bisa hanya sun yi 3,000 wuri. Mun isko taro ya cika wuri, muka ga ya dace sai mun zo mun gaida ubanmu, sannan mu taimaki wannan taro. An karrama mu, baba, wannan gari naka mai albarka. Muna godiya da karamcin da muka samu cikin wannan gari na Maru. Allah ya saka maka da alheri. Shi ya nuna kana zaune da al'ummar ka lafiya, shi ya nuna cewa kana kyautata ma talakawanka. Allah ya ƙara jin kwananka, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya sa ma rayuwarka albarka, Allah ya sa ma zuri'arka albarka, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ka ji kan iyayenka, Allah ka sada su da rahama, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama da wannan haɗuwa, irin jawaban da muka ji ga shi shugaba. Babu shakka wannan tunani mai kyau ne bisa ga abin da ya gudana harkar zaɓe ko nasarar da aka samu. A zo da al'umma godiya, an yi daidai kuma an kyauta, domin an gwada wa mutane inda sun ka yi, an san da shi, kuma an ji daɗi, kuma an zo godiya. Chairman, ina so in sanar da kai cewa wannan karimci da kun kai muna, kawo wannan ziyara, kuma nuna muhimmancin mu bisa ga addu'o'in da ake yi, kuma abin da muke gani, insha Allah, da izinin Allah kuma taimakon shi, muna zaton mai daraja gwamna zai koma karo na biyu cikin sauƙi da don haka abin da ake yi kyautata mutane a ci gaba da yi. Muna roƙon Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya ƙare. Kuma muna fatan ƙudurorin da ke tare da su tuntuni an sani, amma wajibi ne kowane ɗan adam a san kasawa shi. Amma bisa ga ƙudurorin da aka da gwamna, mun san yana da kishi, kuma abin da ka damu shi ne ganin cewa matsalar tsaro a jihar Zamfara ya kau. Amma komai sai Allah ya yarda shi, kuma sai lokaci ya yi. Muna fatan wannan lokaci nashi Allah ya gwada mana an kawar da wannan matsala. Zamfara ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ta samu cikakken aminci. Muna godiya da wannan ziyara da kuka kawo muna, kuma muna fatan ku yi wannan taro lafiya ku lafiya. Muna fatan ku koma gidajen ku lafiya.
Amin, mai martaba.
Albishirin da kai muna domin rubuta kuma aji.
Allah shi sa.
In Allah ya kaddare mu, daraja gwamna ya koma, ka sani, kai ko alƙawarin ka sai ya cika. In ko baka cika shi ba, to muna faɗa da kai.
Zai cika.
Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwana ‘yan kasuwa, uwayenmu mata na Maru Local Government, ina maku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun zo mu jajanta maku abubuwan da ke faruwa kwanan baya da aka yi na matsaloli da aka samu. Muna jajanta maku, kuma sannan muna taya ku murna na ɓata gari da Allah yake tona ma asiri. Allah ka ci gaba da tona musu asiri. Sannan kuma mun zo mu godiya ga al'umman Maru, musamman mata, domin ku ne gaba-gaba, ku ne uwaye, kuma ku ne masu zaɓe tsakani da Allah. Ku adda amana, in kun ka ce za ku yi, za ku yi, in ba ku yi, ba ku yi. Lalle kun tabbatar muna da kuna ƙaunar Matawallen Maradun. Allah ya saka maku da mafificin alkhairi. A madadin cibiyar ciniki da masana'antu da ma'adanai ta jihar Zamfara, ba ku taɓa ganin cewa mun zo mun kulla alkawali da ku ba. Yau mun zo mu kulla alkawali da ku ne saboda da mai daraja gwamna. Alkawalin da za ku yi muna, ku zaɓi mai daraja gwamna, mu kuma mu tabbatar da mun kyautata rayuwarku da lahiyarku da ilimin 'ya'yanku, musamman abin da ya shafi harkokin kasuwanci na mata. Hajiya ta muku bayani, akwai shirye-shirye yanzu. Har shekaran jiya an kaddamar da kwamiti na farko na rabon teloli, kowa ya gani ga social media. Mai daraja gwamna ya ba mata teloli kyauta, an ba su injimukan abun nan nika kyauta, an ba su kayayyaki da bashi tallafi kyauta, wanda bashi ya kamata a bayar, amma duk mai daraja gwamna kyauta ya bayar domin son ci gaban mata da kyautata ma matan jihar Zamfara. Mu 'yan kasuwa za mu shige muku gaba. Duk macen da ka so ta yi sana'a, a rubuta sunanta da lambar wayarta da lambar akawun ɗinta. Bi iznillahi ta'ala, ana gama wannan zaɓe na mai girma gwamna, za mu tabbatar mun tallafa muku da jarin da za ku yi sana'a. Kowace mace da annan, har da wanda kika ƙauna, sai mun sa an taimaka mata ga sana'a bi iznillahi ta'ala. Insha Allahu rabbi, a madadin mai girma gwamna, ƙaunar da yake nuna ma mata da kuma matasa, akwai kamfani na Oilman wanda za a ɗauki 'ya'yanku aiki, akwai masakan Gusau da za a buɗe, akwai kamfanin biskin da an kai, duk matasa za a ɗauka aiki. A yi list na matasa na Maru Local Government a ƙarƙashin cibiyar 'yan kasuwa. Wa'annan kamfuna da nake ambata muku, da kamfanin sabulu, da kamfanin tabarma, da kamfanin tumatur, da kamfanin Oilman, da kamfanin biskin, mu mun ɗauki alƙawari tsakaninmu da ku za mu ɗauki 'ya'yanku da matasanku aiki tsakani da Allah. Saboda haka ku jajirce, ku tabbatar da kun jefa ma Bello Matawallen Maradun ƙuri'arku, domin shi ya ɗauko an ga abubuwa na alheri. Kuma kun gani abubuwan da suke faruwa, ƙoƙarin da yake yi akan an samu tsaro a wannan jiha tamu. A ɗora aikin alheri ya yi a ruguje shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa atasimu bi hablillahi jami'an." Allah ya ce, "Wala tafarraqu," kar ku rarraba. Yadda kuka haɗa kanku, mu haɗa kanmu da mu da ku, mu ciyar da kanmu a nasara da alheri cikin wannan jiha tamu mai albarka. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maku da alkhairi. Akwai sako da za mu aikowa da shi. Matasa, ku kwantar da hankalinku. Ba a baka ₦1000 ka sa a jihunka ba, ko 10,000 ba a taimake ka ba. Abun da an taimako na tsakani da Allah, mai girma gwamna ya sa an yi oda kamfuna wa'anda za a ɗauke ku aiki yi, a samu muku aiki yi. Dan kana da aiki yi, mata da maza, kuma ba wai maza ɗaya ba, har da mata. Akwai wa'anda za mu ɗauka, wa'anda za su dinga sayar da sabulu, suna kaiwa ƙauyuka, suna ana a matsayin dealership. Za a ɗauke ku a matsayin dealership, kuma wannan harka ce mai albarka bi iznillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri. Ga shugabanninmu nan na 'yan kasuwa wa'anda an wannan local government. Saboda haka su ne wakilanmu. Duk abin da za a yi wanda yake na tallafi da wanda za mu yi, akwai wanda za mu yi program ɗin da za mu yi na bashi, amma shi wannan bashi ne, kuma za mu taimaka ma mutanen Maru da matasa, amma shi biya za a yi. Wanda kuma an na kyauta za mu ba ku shi.
Shi guda ne wanda za a yi wanda an tallafi na kyauta. Kuma insha Allah rabbi, duk macen da ta zo wurin ga ta nuna ƙaunarta ga mai girma gwamna, wa'annan teloli da za mu raba da wa'annan injinmuka na ɗinki, bi iznillahi ta'ala sai ko wahala da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri. Allah ya gwada mana an gama wannan zaɓe lafiya. Allah ya gwada mana mun dawo da alherin nan da muka yi muku alƙawari. Za mu sake kiran ku nan mu tabbatar da ya isa gare ku bi iznillahi ta'ala. Ga shugabanninmu nan na 'yan kasuwa na Maru Local Government tare da mu, saboda haka ku riƙe su, ku yi list, ko wace mace ta sa sunanta da lambar wayarta. Ku tabbatar da an rubuta sunanku da lambar wayarku. Bi iznillahi ta'ala za mu tabbatar da wannan alƙawari ya isa gare ku. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya gwada mana mun dawo murna tare da ku. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Shawara akan cewa za mu koma jam'iyyar APC. Bisa ga wannan mun ga bai dace mu zaɓi kowa wanda za mu bi ta ɓangaren shi ba illa Alhaji Sani Mai Kanwa. Da dalilin haka mun kai wanka muka koma jam'iyyar APC ba don kowa ba saboda shi. Saboda haka mun koma jam'iyyar APC.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Wa'annan matasa da sun ka dawo wannan jam'iyya mai albarka, bi iznillahi ta'ala za mu yi tafiya tare da ku, tafiya ta amana, kuma za mu kyautata muku. Kuma insha Allah duk taimakon da kuka buƙata wanda ya shahi kasuwanci, zan shige muku gaba, zan sa hannuna, zan sa dukiyata, in ga na taimake ku, domin ma mu ma mai girma gwamna ya taimaka mana ne saboda mu taimaka ma al'umma. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya gwada mana an Matawalle ya koma bisa mulki cikin sauƙi. Allah ka ba Matawalle nasara cikin sauƙi. Da mun gama zaɓe, telolinku da injimukan ku da kayan ku alherin ku, nan zan tahowa da kaina in kawo muku su. Saboda haka a lissafa kowace mace, a rubuta suna da lambar waya a sa. Insha Allah rabbi za ku tabbatar da mu masu amana muke. Allah ka ba mu nasara, Allah ka sa mu gama lafiya. Mun gode ƙwarai. Allah ka ba mu nasara.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun saurari jawabi daga bakin Alhaji Sani Mai Kanwa, kwamishinan 'yan kasuwa na jihar Zamfara. Muna godiya da wannan alkhairi da ya zo a wannan gari namu mai albarka. Kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon cika wannan alƙawari da ya ɗauka. Wassalam.
Al'umma, kamar yadda kuka gani, wannan ziyara ziyara ce ta ciyaman na 'yan kasuwa na jihar Zamfara. Ciyaman na 'yan kasuwa ya ziyarci wannan mazaɓa tamu, wannan Maru Local Government. To, ba don komi ba don ya zo ya bayyana mana da alhairai da sun ka tanadar mana. To, kamar yadda kuka faɗi, wannan tsari da kuka gani, mun san insha Allah tsari ne mai adalci. Duk matar da annan muna so kamin ta hita, za mu ɗauki sunanta da lambar wayarta da adiresin ta nan, ko da ba mu san gidanta ba sai ta faɗa mana da inda ta hito. Wannan shi ya sa muka da buƙata ko wata ta ba mu wannan, sannan ta hita kuma in Allah ya so alƙawurran da sun ka mana suna kawowa, to in Allah ya so za su zo hannu. Don haka wannan abin mun ɗauke shi matakai na ƙungiyoyi. Duk wasu shiyoyi da adda kusanci, za mu haɗa mutanensu su zama shiya guda, su zama ƙungiya guda, mu sa wata mace ta zama ita a ciyaledinsu. Za a mata ciyaman da sakatariya da ma'aji da mataimakiyarta. Waɗannan shugabanci da za a yi, in Allah ya so za mu kwatanta adalci, za mu nemi mutane waɗanda muka yarda da su, waɗanda za su riƙa mana aiki don ganin wannan alkhairi ya kai ga al'umma gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Bayani cikin shugabancin da za ku sa, ko wani ɓangare ku ɗauko wakilcin mace ku sa. In an sa namiji, a ɗauko mace a sa. Ya zan cewa su mata suna da wakilci. Sannan shi ciyaman zai a rubuta lambar wayata. Ku saurara, za a rubuta lambar wayata ga kowane kwamiti da an kai da sama. A rubuta lambar wayata da sama, kowane kwamiti da an kai a rubuta lambar wayata. Dan in sun maku ba daidai ba, ku kira ni tare ku faɗa min. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.